Menene sunan malam?
Sunana Salis Khalil Ali.
Masha Allah. Malam Salis, daga wace jiha a Nigeria? Dan da alama mutumin Nigeria ne.
Gaskiya ne, ni ɗan Najeriya ne a jihar Katsina.
Cikin Katsinan koko wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Funtuwa.
To alhamdulillah. Malam Salis, kana cikin waɗanda suka kammala karatu. Ban san wane matakin karatu ka kammala ba kai.
Gaskiya ne, na kammala karatu a matakin digiri na farko.
Na'am, kuma me ka karanta?
Na karanta shari'a.
Ka karanta ilimin shari'a? To, Malam Salis, dole duk lokacin da aka ce mutum ya zauna a guri sannan ya zo karatu, akwai wasu ƙalubale. Waɗanne irin ƙalubale ne za ka iya tunawa lokacin da ka zo wannan jami'a karatu, yayin da kuma kake cikin karatu, sannan kuma ta yaya ne ka samu cin nasara da ganin bayan irin waɗannan ƙalubale da ka fuskanta?
Gaskiya ne, ƙalubale yana da yawa wanda ɗan adam zai iya fuskanta a wurin karatu, wanda koma wani iri ne, bare wannan wanda mutum zai baro garin shi da jihar shi da ƙasar shi zuwa wata ƙasa musamman. Sai dai abin da ke sauƙaƙe mana abubuwan duka, idan muka tuna cewa mun zo ne a Madinatin Rasul alaihi salatu wassalam. Hakika abubuwan da na fuskanta ni dai, da ba Madina nake karatu ba da na gudu. Amma kasantuwa in na ji a Madina nake, wannan abin yake ƙara sa min natsuwa, na ji ko me ma zan iya ɗauka in tsaya in gama.
Ma'ana, in na fahimce ka, shi in aka ce za a yi karatu, wannan wani abu ne mai girman gaske wanda dole sai mutum ya dage kuma ya haƙuri kuma ya jajirce.
Gaskiya ne, wannan kuma abu ne sananne, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa kan mala'ika Jibril ya fara mai wahayi ma sai da ya ta matse shi don a nuna maka harka ta ilimi ba sauƙi. Haka Annabi Musa da ya tafi domin ƙara ilimi a wurin Khidir, bawan Allah Khidir, sai da ya sha wuya, da kanshi ya ce hakika mun samu wahala a tafiyar. To wannan ke nuna dole ne a neman ilimi, dole sai an sha wahala, dole sai an jajirce, dole sai an tsayu, an ba da lokaci da lafiya da komai kamun a kai gaci. Wannan shine.
To neman ilimi a yanzu zaka ga cewa abu ne wanda yake ana buƙatar gudunmuwa da taimako, sai ga shi komi kun same shi cikin sauƙi kuma cikin taimako da gudunmuwa daga wannan ƙasa mai albarka. Wane kalma kake da shi na godiya ga gwamnatin wannan ƙasa da fatan alkhairi?
To alhamdulillah, wannan ƙasa muna mata godiya da fatan Allah Maɗaukaki ya masu sakayya da alkhairi, musamman abin da suke ɗauka na takalif na karatuttukan al'umma daban-daban, ƙasashe daban-daban, wurare mabambanta juna, su zo nan su yi karatu kuma a kowane fanni na ilimi, domin ba ya taƙaitu a fannin addini ba ne kawai. Mutum zai karanta misali addini sananne ne, Ƙur'an, Quranic science, a shari'a ma'ana Islamic law, hadis, science of hadis, haka fannin da'awa, ga engineering, ga computer science, misali duka waɗannan dukkan ɓangarori akwai su a wannan jami'a. Kuma tana ɗaukar 'ya'yan musulmi, wasu ma za ka ga sabbin shiga musulunci ne, amma za su zo nan cikin ɗan lokaci kaga sun goge. Abinda ba zan manta ba, hakika a da muna gida muna ganin mu almajirai ne, ɗaliban ilimi wanda za mu iya cewa wani abu. Sai da muka zo nan, ɗan larabcin da muke ji irin gwara-gwara haka, sai da muka zo nan sai muka ga to anya ma za mu iya karatun?
Allah sarki.
Anya mutum ba zai gudu ba? To da shawarar 'yan uwa da dagewa wata 2, 3, saboda ƙwarewan malaman da gogewa a wurin Haƙurinsu, yanda suke kuma karantar da ɗaliban, sai ya zanto cikin ɗan lokaci sai kaga cikin taimakon Allah ɗalibi ya fahimci ma ina aka sa gaba.
haƙurinsu kuma.
Hakika wannan abun shi ke sa ɗalibai su zauna a wannan jami'a da kuma jin daɗin karatu a cikinta. Wannan ba ƙaramin abu ba ne hakika.
To muna godiya sosai, Malam Thalith, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.